Kin iya wannan cin? Cin nan da za ki gwale wa namiji gaba ɗaya cinyoyinki, ki gwale masa ƙafafunki, ƙafafunki su koma baya kusa da kanki. Da yawa wasu matan ba sa irin wannan buɗe ƙafa. Kuma ki sani ‘yar uwa, idan har za ki buɗe wannan ƙafar, akwai wani ƙololo, wani gidan daɗi da yake fitowa idan har kika buɗe ƙafarki. Kika buɗe ta sosai, kika ba wa namiji gindi ya ga gindin nan iya ganinsa, to za ki ga ya ƙara zambarma, ya ƙara miƙewa, saboda ya gano ƙololuwar daɗi, ya gano toto, ya gano cikin farjinki. Amma sai ki ji wasu matan suna wai su ba sa jin kunya suke ji namiji ya gano cikin farjinki. A kan me? Ba mijinki ba ne? In bai gani ba wa zai gani? Ke kanki ‘yar uwa, idan ya gani kina kallon idonsa yanda yake ganin farjinki, akwai wata sha'awa da take ƙara tashi, akwai wata ƙauna da kike. Sabida za ki ji wata ƙaunarsa ta ƙara shigarki saboda kina kallon idonsa, kina kallon idonsa yana kallon farjinki. Ke ma kuma a lokacin za ki ƙura wa azzakarinsa ido, za ki ji wata sha'awa matsananciya ta ƙara tashi. Za ki ce, "Baby, ina son ka, ina ƙaunarka, ka saka min duniyarka a cikin duniyata." To daga nan ne in kika gwale wannan ƙafafun, za ki ga ƙafafunki sun zo kusa da kanki, shi kuma yana kallon durinki, yana kallon farjinki. A nan ne fa zai fara taɓa miki, za ki ga ya sa azzakarinsa ya shige gaba ɗaya. Dama ke ma jira kike ya shiga, to nan ne za ki ga ya riƙe cinyoyinki yana shiga yana fita, yana shiga yana fita. A nan ne za ki ji yana ce miki, "Ina jin daɗin ki matata, matata, Allah ina godiya da ka bani ita." A nan ne za ki ji sambatu yana faɗin, "Na yi dace da na same ki." Nan ne za ki ji yana caccaka miki, za ki ji ruwa. Shi kansa wannan ruwan da yake wannan cakal cakal cakal, wannan ruwan shi kansa sautinsa yana ƙara sa ma'aurata su ji wani shauƙi, yana ƙara sa su ji daɗi. Saboda shi kansa wannan ruwan ni'ima akwai daɗi, sautinsa yana da daɗi. ‘Yar uwa, ki ringa gwalewa, kina buɗe ƙafafunki, mijinki yana miki wannan cin. Cin nan duniya ne, cin nan babu kamar sa. In dai za ki buɗe ƙafarki, ki gwale, ki ba wa namiji farji ya ci ki, to babu abin da ba zai miki ba. Za ki ga har Allah Allah yake ya dawo gida, saboda ya san ba a yi masa rowa idan ya buƙata. Kar ki zama mai rowar farjinki. Idan mijinki bai ci farjinki ba, waye zai ci? Daga nan idan ya gama ci kika yi masa wannan buɗewar, to sai ki ƙara ɗaga ƙafarki, ki sauke ƙafarki ɗaya, ki ɗaga ƙafarki ɗaya, sai ya ƙara shiga ya ci ki. Ke ma kuma a nan ne za ki ji tsantsar daɗi, a nan ne za ki ji ya taɓo miki albasarki, a nan ne za ki ji cewar wai dama mace tana jin daɗi yanda ake faɗa. Idan har ba kya jin daɗin nan, to in dai kika yi mai wannan, kika ɗaga ƙafarki ɗaya, kika ajiye ɗaya, to za ki ji daɗin da mata suke gaya miki, daɗin da mata suke ba ki labari. Ke dai ‘yar uwa, kar ki sanya wajen ba wa miji durinki ya ci, kar ki yi rowa. Wannan shi ne, ki gwada shi a yau ɗin nan, ki ba wa oga, ki ga yanda zai ringa rawar gindi a kanki. A nan ne za ki ga yana zambarma, yana faɗin, "Baby, me kike so, me za a yi miki?" A nan za ki ga kan mijinki, saboda kin gano lagonsa, babu abin da yake so in ba farjinki ba, in ba kawai a bashi duru ya ci ba.